Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci tabbas duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga gasar cin kofin Club World Cup, ko shakka babu. Tunda ka sani a nan ake toye na a halin yanzu jerin ƙungiyoyi, musamman irin su Real Madrid, PSG da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A nan ne hankalinsa yake ƙwarai da gaske. Za mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Muga shin menene abin da ya faru a wannan kara, ya aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ta samu tikitin dangana wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wacce ita ma dole mu dubi karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ta kuma doke Bayern Munich a wannan kara duk da tashin tashi na ƙwarai da gaske da ya faru a wannan wasa, ko shakka babu. Za mu ɗauki bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allahu domin ganin cewar mun warware su tare da bayyana maka abin da ake ciki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya, har ma da Chelsea, wanda ka sani Chelsea ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Palmeiras na ƙasar Brazil karawan da suka yi ƙwarai da gaske a sanyin safiyar Asabar ɗin da ta gabata. Za mu dubi duka waɗannan bayanai insha Allahu a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, wanda za mu ɗaure wasannin gabaki ɗaya jimilla kafin kuma mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. Ana nan ana yin ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a najin Allah. Fafutuka bai ƙare ba har yanzu, rikici bai ƙare ba ko na minti guda, ko shakka babu, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Wani rikicin ma ba a faro shi ba sai mako mai zuwa, lokacin da jerin 'yan wasan za su da sansanin atisaye bayan Ruben Amorim ya riga dawo. Har yanzu dai inda hankalin manyan yake shine kan maganan cefanar da 'yan wasa wanda manyan ba ta buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi rahotannin da suka ƙara fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kan waɗannan jerin 'yan wasa insha Allah. Kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda a nan ma har yanzu akwai sauran burbuɗin bayani ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Nico Williams, wanda kamar da ka sani ya sabunta kontraginsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, zai ci gaba da zamansa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Akwai bayanai kan makomar Marc Andre ter Stegen, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona insha Allahu a cikin sansanin ƙungiyar. Ana iya cewa an samu bayani na ƙarshe kan ɗan wasa Diogo Jota a duniya, tunda yanzu ya riga tabbata cewa an binne shi ƙwarai da gaske, kuma Liverpool ta lashe wani takobi, ta yi wani alkawari ƙwarai da gaske wanda tabbas ta cancanci a jinjina mata. Idan muka je sansanin ƙungiyar, zaka ji waɗannan bayanai ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar kan ɗan wasanta wanda ya rasa ransa, Diogo Jota. Kamar da ka sani babana, a Arsenal a nan ake yin ta ƙwarai da gaske, dan akwai bayanai bula adadin a cikin sansanin ƙungiyar alajin Allah. Ƙarshen mako ya zo, sauran ƙungiyoyin bayanan kawai jifa jifa ne, amma Arsenal a nan bayanai suke, ko shakka babu ina ga maka. Arsenal dai zamu ji bayanai da suke fitowa kan yunkurin ta na cefano Benjamin Sesko a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Akwai bayanai kan yunkurin Arsenal na Noni Madueke ƙwarai da gaske a wannan kasuwa. Shin ina aka kwana kan lamarin Ebere Eze? Muna ɗauke da cikakken bayani har da rahotannin da suke ci gaba da alakanta ƙungiyar ta Arsenal da cefanuwa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kan yadda take kallon ɗan wasa Ethan Nwaneri, ko kuma shin ɗan wasan zai bar ƙungiyar ne ko zama zai? Duk dai muna ɗauke da cikakken bayani, duba da cewa akwai wata ƙungiyar da ƙasar Ingila wanda take kallon wannan ɗan wasa. Kafin mu je Arsenal, ka sani dama da gasar cin kofin Club World Cup muke faruwa, nan za mu dangana a daidai wannan lokaci. Ƙasar Amurka, a nan za mu das aya, birnin wato New Jersey shine inda za mu dangana a daidai wannan lokaci, wanda a wannan sansani nasarar da Real Madrid ta shine abin da yasa Abubakar Ahmad na jihar Gombe ƙwarai da gaske ya turo saƙon sai ce a sai data domin ganin cewa an ka bayanai ta hanyar da ya dace a wannan shafi. Muna godiya 100% Abubakar Ahmad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mutanen jihar Gombe, mutanen su Bari Lawal ne. Eh, duk su 'yan Gombe ne, su Aibi, su duk a can suke. To yanzu dai ba manyu ba ne da mu Aibi, kai zaman ka, ka sha zaman ka, ka huta da kai da su Gamba Umar da su manya manyan ku, kuje ku ci gaba da jin damuwan ku. Bari mu je inda ake toye na a halin yanzu, gasar cin kofin Club World Cup a ƙasar Amurka, nan ne inda hankalin mu yake a daidai wannan lokaci. Real Madrid ana iya cewar a mintuna 10 ƙarshe na wannan karawa da Borussia Dortmund ta tsallake rijiya da baya.
Bayan ta taka rawa na minti 80, ta tashi watsar da komi da komi cikin mintuna da ba su buga baki ɗaya 20 ba a wannan kara na ƙarshe, bayan ka musamman a wato mintuna 10 ƙarshe na wannan wasa a ƙarin lokaci. A nan Real Madrid ta yi ƙoƙarin hallaka wasan gabaki ɗaya, ta yi ƙoƙarin jefar da shi. Kasan me da aka da daga hutun rabin lokaci, abin da na fahimta shine Real Madrid ta kashe wuta ne kawai. Irin wannan wasan mun riga mun gama da shi, bari mu ɗan iyayen mu kawai domin ganin cewa mun gara wasan shikenan a kammala ta, tunda mun riga mun gama, ba sai mun yunkuri na ganin mun ba da kuzarin mu sosai ba. Mu riƙe kuzarin mu, akwai karawa mai ɗumi a gaban mu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Lissafin su kenan gaskiya a nawa ganin. Amma a ƙarshen wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, ƙwallon da ta warware ƙwarai da gaske, wannan ƙwallo da ya saka wannan kara koma matakin 2-1, shine abin da ya sauya fasalin wannan wasa ko shakka babu. Ka san me rikicin inda yake ne a halin yanzu? Rikicin inda yake shine a waɗannan ƙarin mintuna da aka yi a wannan karawa, a nan ne abubuwa suka faru wanda watakila suna iya kasancewa waɗannan abubuwan da suka faru, ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru na iya yanke hukuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan gasa, ko bai yanke ma dai zai bata wahala gaskiya. Jan katin Zaradin Hussein Dean Huijsen, wannan jan katin da aka bashi gagarumin rashi ne a wasa mai ɗumi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da PSG. PSG za ka yi cewa su ma an ba su kati karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan ɗin, an ba da jan kati wa ɗan wasa William Pacho, an sallami Lucas Hernandez shi ma duka na ƙungiyar ta PSG. Amma Dean Huijsen daga shigansa cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zuwa yanzu, ka san ya sauya fasalin tsaron bayan ƙungiyar gaba ɗaya. Ya sauya wannan fasali. Kafin mu je ga matakin wannan kara, mu dubi wannan wasan. A mintunan da aka ƙara fa, wannan kara da Real Madrid ta yi da Borussia Dortmund, aka zura ƙwallaye uku, aka ba da jan kati ƙwarai da gaske, da kuma ƙwallo mai mahimmanci da Thibaut Courtois mai tsaron ragar Real Madrid ya ture a mintin ƙarshe na wannan karawa. Wasan ana iya cewa sai da aka shiga wannan ƙarin mintuna aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini ko shakka babu. Kamar yadda na fara bayani, Real Madrid ta kasance ƙungiya ne da take riƙe da akalar wannan wasan gabaki ɗaya na mintuna 80. Mintuna 80 da aka buga da farko, kamar yadda Alonso ya faɗa, ya ce mintuna 80 Real Madrid ta mamaye wannan karawa, kuma ita ce take komai a wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund babu ita ba kayanta. Ka san sai da aka kai kusan minti 70 da ke cewa Guirassy dama yana ciki ne, ban san cewa Guirassy yayi nan yana nan ya shirya wata gurasa, yawa wata gashin gurasan malu da ya so ya shirya wa Real Madrid a ƙarshen wannan wasa ba. Ina gaya maka billahi labi. Amma dai Real Madrid ta samu ta kwaci mutuncin ta ƙwarai da gaske a wannan kara, ta kuma shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Bayani shine, ina ganin Real Madrid sun rasa lissafin su ne a waɗannan mintunan ƙarshe na wannan kara. Sun ɗan yi bacci ƙwarai da gaske, wanda irin wannan wasanni ko ba a bacci gaskiya. Duk da a ƙara mintuna, ka san bayan ƙwallon da shi wato ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, mai sunan sa Beya ne ko menene, Baya tabbas, wanda ya warware ƙwallon farko, bayan ƙwallon sa Kylian Mbappe ya ƙara ƙwallo ta uku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a minti na 93 da sakan 36. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Dortmund, ɗan wasan ta Guirassy ya ƙara ƙwallo shi ma wa ƙungiyar ta Kwanci, ya samu wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Dan bugun da kasi mai tsaron gida ne. Aka tsaya aka yi ta tafka muhawara, aka yi ta jawabi, minti 97 a nan ne Guirassy ya zura wannan bugun da kasi mai tsaron gidan bayan jan katin da aka ba Zaradin Hussein, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wato Dean Huijsen a daidai wannan gabar. Wannan wasan in muka ce za mu yi bayanin minti 80, za mu yi bayanin yadda Real Madrid ta mamaye wannan karawa ne. Komai nata yana tafiya mata yadda take so, musamman mintuna 45 na farkon nan. Mintuna 45 na farko, ainihin tawagar mai horaswa Xabi Alonso kenan ta fito ta murzale da a wannan karawa. Sun sake jiki, sun baza capacity ƙwarai da gaske, sun nuna abin da suke ɗauke da shi a wannan karawa. Kasan ina kallon Trent Alexander-Arnold kullum, ina kallon wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ido na biyu ko ido ɗaya da rabi, yana kallon Trent Alexander-Arnold abin da yake ne a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ko da yake tun kafin wannan lokacin ma na zuba ido na kalli yadda tawagar Real Madrid din suke raba ƙwallo cikin kwanciyar hankali ake tafiya da ita. Fran Garcia ko sai samo shi ake ta yana ta shiga gurabe masu haɗari ƙwarai da gaske a wannan wasa. Ta gefensa ne aka fito da lissafi, aka gama haɗa kan ƙwallon gabaki ɗaya, aka dawo da ita wa Arda Güler, ya saro ta wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Gonzalo Garcia, ya zura wannan ƙwallo a raga. Wannan ƙwallon ta tabbatar da cewar Gonzalo Garcia ya bi sahun fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Cristiano Ronaldo, wanda Ronaldo ne kaɗai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ya taɓa zira ƙwallaye huɗu a karawa na wasanni a gasar cin kofin Club World Cup, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ronaldo ya aikata aka a shekara ta 2016, wai kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Duk da wancan lokacin wasannin gabaki ɗaya guda biyu, wasan kusan na ƙarshe zaka buga kawai sai wasan ƙarshe. Haka Cristiano ya zira huɗu.
To gashi wannan shi ya samu sauƙi, wasannin a jere a jere a jere suna zuwa, duk yana zira ƙwallo. To yanzu dai gashi ba maganan yawan wasannin ake ba, maganan mahimmancin rawar da ya taka shine a daidai wannan lokaci, duba da cewa kakan da ta gabata Gonzalo Garcia bai ga dama ba ko na minti guda ma a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya biya buƙata, ƙwallaye huɗu da kuma tallafin zar ƙwallo, wanda yanzu haka ya shiga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid din wanda suke fafutukar neman lashe takalmin zinari da ma wannan gasa gaba ɗaya. Kwarai da gaske, har da Guirassy shi ma yana cikin lissafin, amma Guirassy ya tafi gida masu ƙwallaye huɗu a daidai wannan gabar. Amma dai tunda shi yake cikin gasar a halin yanzu, Gonzalo Garcia, ka san dai ne ce masa Gonzalo, Gonzalo ake ce masa, Gonzalo, Gonzalo Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, to tabbas yana da daman ya ci gaba da taka rawa a wannan gasa. Ya cancanci a ba masa. Kuma kaga kakan da ta gabata ƙwallo 25 a ciki ya ci a cikin wasanni 36, wanda hakan ya nuna maka dama yaron ya san a ina zare yake ƙwarai da gaske, ya san kuma tabbas ga inda ake so ƙwallo ta shiga a raga, shi yasa ya taka irin wannan rawa ko saka babu da kuma tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayan wannan ƙwallon nasa, Real Madrid 'yan wasan ta na baya ta gefe guda biyu, biyu da uku, ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da Eric Garcia suka haɗa lissafin su. Garcia ya da ƙwallo bayan Trent ya saro ƙwallon. Na ce to Allah ya ji kan Dani Carvajal da shi da Marcelo ba dan sun mutu ba. Dani ake irin waɗannan abubuwa Real Madrid, biyu ya canja ta uku ko uku ya canjo ta biyu. Amma kakar da ta gabata Vazquez sai a hankali na ga maka. Gashi yanzu wannan sun zo sun sauya rayuwar Real Madrid. Shi ma mai horo son ya taimaka. Na ga maka a duk lokacin da Trent Alexander-Arnold ya saro ƙwallo, sai zuciya na ta ce min kaga Trent ɗin da ka zo kallo na. Shi na zo kallo, ba wani magana dogon magana ba ne. Allah, wani ƙwallon idan Trent ya saro fa kawai sai ka ji daɗi haka kawai. In ya saro wani ƙwallo kawai zaka ji daɗi a ranka, saboda ka san cewa ƙwallo ta bugu kuma an haɗo ta, abin da ya rage kawai shine a samu wanda zai zura wannan ƙwallon a raga. Yanzu kamar ƙwallon da ya saro Gonzalo Garcia karawa da Juventus ɗin, ai ka ji daɗi a ranka yi, saboda ƙwallon ta bugu. Kamar wannan yana gani an tafi da gudu. Na ga maka akwai wata makarko da ke wanda muke kallon ƙwallon da suna da ke ga musu, akwai wata makararriya da yake ƙwallon zai tura ku ciki ne kawai sai makaro ta a waje, makararren da ya iso kawai sai da ya zira ta a raga, shi kenan, Trent kenan, alhajin Allah. Bayan wannan ƙwallo Real Madrid ta sa a ranta an mun gama wannan wasan an wuce wajen. Amma duk tashin hankalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, Oga na nan. Kuma Oga ya dawo a daidai wannan lokaci, Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Alhajin Allah, Mbappe ya dawo. Yace ya zira wannan ƙwallo ne saboda ya nuna wa duniya cewa ya murmure ko shakka ba. Nace ka san da wa kake? Wallahi ka san da, amma fa ya ci ƙwallo ba. Arda Güler shine mutumin da ya sake saro wannan ƙwallon kuma to Mbappe juya ce to gashi gona ka kama idan ka iya. Da buga masa ita ƙwallo a raga. Kylian Mbappe tabbas shi ma iso wannan gasa a halin yanzu kawai shine abin da zamu bayyana, kuma dan wasa ne shi wanda ya karrama ɗan wasa Diogo Jota wanda ya rasa ransa da wannan ƙwallo da ya zara ko shakka babu. Babana, lissafi yayi kyau a wannan karawa. Real Madrid duk da wannan ƙalubale da ta fuskanta ta nuna cewa ƙwarai da gaske za a jere ta. Mbappe dai za mu jira mu ga wasan gaba karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, shin zai fara wannan wasa ne ko ba zai fara ba? Duk da rawar da Gonzalo Garcia yake taka wa ƙungiyar ta Real Madrid a wannan gasa ƙwarai da gaske. Ka san yaron idan yana ƙwallo ko za ka yi tunani ka ce ba ma dan wasa ne wanda yake yunƙurin neman rigar murza wasa ba, za ka ce kawai wani gogaggen ɗan wasan gaba ne kawai da yake taka muhimmiyar rawa wata ƙungiya a irin waɗannan manya-manyan gasanni, shine kawai abin da za ka gani. Amma fa a ƙarshen wannan wasan, na ga maka duk wannan rikicin bayan sai da aka gama ta, wannan ƙwallon da Thibaut Courtois ya ture a ƙarshe babu wasan da ba za ta iya ci maka ba. Amfanin ka samu mai tsaron raga na musamman kenan. Duk abin da ya faru a wannan wasan da wataƙila har yanzu muna can ana buga wasan nan ba, ina ga maka duk abin da ya faru a wannan wasan, wannan ƙwallo da ya ture na mintin ƙarshe shine ta tabbatar da cewa Real Madrid ta shiga wannan wasan wato kusa da na ƙarshe, semi final a wannan gasa. Babana, in kana da mai tsaron raga irin Thibaut Courtois, babu abin da ba zai iya tare maka ba in dai wai harkar ƙwallon kafa ne. Baya fara irin haka ba, ba kuma yau zai gama ba. Thibaut Courtois in dai maganar nagarta ne, zunzurutunta, sanin inda ake zuwa a tsaya domin ganin cewar an sa, babana, Courtois gwaska ne, Courtois gwaska ne kamanta. Ƙwallon fa tafi ƙarfinsa da ya ture ta ma taɓa ƙwallon sai da ta yi tsalle kamar za ta faɗa zare, ya kama ƙwallon ya ce ƙarya kike, ki zo nan ki biyayya, kuma ta yi biyayya ba wani ɓata lokaci. Masu tsaron raga irin su Courtois ba su da yawa a duniya. Kana iya saka su ne ƙwarai da gaske ka ce wataƙila Manuel Neuer zai zo a Neuer fa babu wataƙila dole zo. Manuel Neuer zai zo dole sa da shi da mai tsaron ragar PSG nan Gianluigi Donnarumma dole za su. Amma Courtois shi ma yana cikin wannan lissafi, saboda a duniyar ƙwallon kafa yanzu babana masu tsaron raga irin su Thibaut Courtois ba su da yawa ko na minti guda.
Mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dole sai jinjina wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Amma ana maganar jinjina ɗan wasa, in ba mu jinjina ɗan wasa Arda Güler ba, za mu jinjina a cikin sassanin Real Madrid? Tallafin zura ƙwallo biyu bayar fa, tallafin zura ƙwallo guda biyu shi kaɗan sai bayar a wannan kara. Xabi Alonso ya bayyana cewa tabbas akwai ababe da dama da ɗan wasa ya kamata ya inganta a wasansa, amma ya bayyana cewa ai sai yana buga wasa ne zai iya inganta abubuwa. Nace ka san da wa kake kai ba, da ba mai furfura kake yawa, saboda ba mai furfura zai zo ce min ai Arda Güler ya kamata ya inganta abubuwa a cikin wato yanayin yadda yake murza leda, amma ba za ba shi dama ba. To shi ya ce in dai kana buga wasa, ba abin da ba za ka iya inganta ba ƙwarai da gaske, a cewar mai horaswa wato Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Maganar gaskiya shine a wannan gasar duka babu wata ƙungiya irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid matakin musamman jan hankalin magoya ba zo su kalli wasanni da ake murza a filayen wasanni. Real Madrid wasannin da ta murza, kamar yadda muka ka bayani, akalla kowane wasa akalla ta samu magoya baya mutum 60,000 sun kalli wasanta a cikin wasanni guda biyar kenan yanzu da za a ce da ta murza a wannan gasa. Wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, an samu magoya baya mutum 76,000 sun kalli wannan wasa ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ana rage farashin tikitin kallon wasa fa a wannan gasar da yawa. Kakarawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Palmeiras dala 13 ne ba. Nace wannan kankuni na ihu zan iya biya ai. In na yi yunkuri zan iya biya. Dala 13 kacal fa aka rage kuɗin har ya kai dala 13 saboda ana so mutane su saya. Karawan PSG da Bayern, ka duba nauyin wannan wasan. Ka san kun nawa ne kuɗin? Dala 44 ne ba. Dala 44 ne kacal kuɗin da aka biya domin kallon wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Wasan da aka murza, wato wannan karawa da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, Real Madrid ma a wannan gasa gabaki ɗaya na ga maka babu wasan da aka biya kuɗi ƙasa da dala 100 wajen kallon wannan wasa. Duk wasannin sama da dala 100 ne, sama da dala 100, sama da dala 100. Yawwa, saboda ita ce ƙungiyar da kowa ke son kallo a ƙasar Amurka a wannan ƙasa. Abin babu abin mamaki a ciki ko na minti guda. Real Madrid yanzu haka asusunta ta samu kuɗi dalar Amurka miliyan 82.5 saboda rawar da ta taka a wannan gasa. Kuma tana da damar ƙara wata dala miliyan 40 aljihunta yanzu haka. Wanda wannan yana iya kai ta jimilla zuwa dala miliyan 122 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Idan har suka girgiza wannan gasa, suka samu nasarar doke PSG, suka kuma samu nasarar doke ɗaya daga cikin Chelsea ko Fluminense a wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Club World Cup, dala miliyan 122 zai shiga aljihunta cikin kwanciyar hankali kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babana, kuɗi suna inda suke. Jerin ƙungiyoyi da suka dangana gasar cin kofin Club World Cup sun jaka. Dortmund ma ta tafi gida da dalar Amurka miliyan 52 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, karawa da PSG shine gaba tsakiyar mako mai zuwa. Alonso ya bayyana cewa yanzu haka wannan baya cikin lissafinsa, bai fara wannan tunanin ba. Ya ce sai ya samu kwanciyar hankali tukuna, ya shiga jirgi kafin su shiga nazarin yadda wannan kara zai kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Amma da aka masa tambaya shin yaya fafutuka a filin wasa zai kasance tsakaninsa da Enrique, ya ce tabbas babban ƙalubale ne wannan. To ya aka PSG ta shiga wannan wasan ƙarshe tsakaninta da wasan kusa da na ƙarshe, kafin tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Mu dangana sansanin ƙungiyar mu da wasan ya kasance. Karawar PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich wasa ne wanda ya kasance yana da komai a cikinsa gabaki ɗaya. Ba abin da aka rasa, har da raunukan 'yan wasa, duk wani abu mai kyau yana ciki, duk wani abu mummuna ƙwarai da gaske an same shi a wannan wasa. Raunin ɗan wasa Jamal Musiala shine abin da ya fi jan hankalin duniya saboda ya samu mummunan rauni wanda dole ka tausaya masa, kafarsa ta karye gabaki ɗaya. Ta karye kafar. Abin da ya bani mamaki shine bayan wannan wasa yadda mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich har da 'yan wasan ƙungiyar suke nuna ɓacin ransu tare da tura kalamai marasa daɗi wa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Gianluigi Donnarumma. Abin ya bani mamaki. Baka isa ka ɗora laifin wannan raunin akan Gianluigi Donnarumma ba in dai har gaskiya kake so. Saboda haɗuwa suka yi irin wannan haɗuwan, kuma ana iya haɗuwa, an haɗu sau 10, an haɗu kai, za a iya haɗuwa sau 10, sau 9, ba abin da zai samu kowa cikin irin wannan haɗuwa. Sai irin wannan da ya faru da Jamal Musiala ne za a samu rauni. Irin wannan haɗuwa an saba yin sa dama, ba wanda ya taka kowa, ba wani abu da ya faru a wannan wurin, kawai ta zo da tsautsayi ne, shikenan kafa ya karye, magana ya riga da ya kare. Kuma kaga shi ma mai tsarra ka san dai da sanin sa ba zai karya shi ba. Maganar gaskiya, da sanin sa ba zai taɓa karya shi ba. Ya tashi shi kansa saboda tsabaragen yadda abin ya buga masa hankali kuka yake, saboda ya ga yadda yanayin da kafar nasa ta kasance, yadda kafarsa ta karye, kai yadda yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da bayan ɗin dukan suka yunƙurin kiran likitoci, kasancewar kawai an samu damuwa. Kafar Jamal Musiala ta lanƙwashe, wannan ba wai ta zare ne ma gaba ɗaya.
Ka kafan ne, a'udhu billahi, abin ba daɗin gani ko na minti guda, sai dai kawai mu ci Allah ya bashi lafiya sosai ma kuwa, dan dan wasa ne shi gwarzo wanda a duniyar ƙwallon kafa yana kayatar da magoya baya ƙwarai da gaske, suna jin daɗin yadda yake murza leda. Kuma in kai nazarin cewa shekara mai zuwa a irin wannan lokacin akwai gasar cin kofin duniya da za ka yi tsammanin jerin 'yan ƙwallo irin su Jamal Musiala za su fito su taka rawa ƙwarai da gaske, za ka so ka gan shi a cikin wannan wurin. Amma sai dai mu jira mu ji ba'asi kawai daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern yanda yanayin raunin nasa zai kasance, wanda ni dai ina ganin akalla dai ta gama yi masa kyau, sai shekara mai zuwa gaskiya ya ƙwallo. In ma bai kai irin wannan lokacin ba dai, amma zai kai shekara ta 2026 kafin ya dawo ƙwarai da gaske ya ci gaba da murza leda. Wannan karawan, kamar yadda nake faɗa, akwai rauni mummuna da Jamal Musiala ya samu, jan kati an raba su har guda biyu ƙwarai da gaske a wannan kara. An sha ƙwallo an kashe su, an kuma zira ƙwallaye wanda ƙwarai da gaske suna nan sun zauna, kuma su ne abin da yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta shiga wannan wasa na kusa da na ƙarshe. Tare da na'urar VR ma an je ta yi bincike ƙwarai da gaske, an kammala bincike kuma an tabbatar da cewa ga abin da ya faru saɓanin abin da ya faru a cikin filin wasa. Wasan ya yi daɗi. Wasan ya ƙayatar 100% ko saka babu. Wasa ne wanda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, saboda jerin ƙungiyoyi guda biyu fitattu a duniyar ƙwallon kafa sun yi karan batta. Tun daga farkon wannan karawan malam, wasan ta ɗauki ɗumi. Ina ga bayan minti 20 ne Kvaratskhelia ya yi yunƙurin zura ƙwallo bayan Hakimi ya sallame shi, abin bai yi ba, ya sa ta a gefe. Dan wasa Michael Olise ya buga, mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya ture. Na ce to fa lissafi ya kan kama a daidai wannan lokaci. Ina ga sai ƙwallon da menene sunansa, Ibrahima Konate a bako Dayot Upamecano, Dayot Upamecano ya dasa da ka aka kashe. Harry Kane shi ma ya zira aka kashe. Na ga maka duk akwai satar gida a cikin waɗannan ƙwallaye gabaki ɗaya. Na ci tofa wasa ta kankama. Kvaratskhelia aka ba ƙara bashi dama, mai tsaron raga Manuel ya ture. Na ce nagarta kenan alhajin Allah. Manyan ƙungiyoyi a cikin filin wasa suna karan batta, manyan 'yan wasa suna karan batta, mai tsaron raga ya tsaya tsayin da ce ƙarya ake, ƙwallo ba za ta shiga zari ba ƙwarai da gaske. Abin da ya faru kenan a cikin wannan wasa. Abin da ya faru kenan, duk da sai da aka kai minti 78 kafin aka zura ƙwallo, amma an yi ba ta kashi, wasan ta ɗauki ɗumi, an ja daga ƙwarai da gaske. Kuma a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina PSG ita ce nagartar ta ya cece ta a wannan wasa. Nagartarsu shine abin da ya cece su. Maganar gaskiya kenan, nagartarsu ya cece su 100% a cikin wannan karawa. Kaga wannan Desire Doue gwaska ne. Wannan wasan kana iya cewa ba a zira ƙwallaye dama da yawa kamar yadda muka gani karawar Al Hilal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba, amma kamar yadda ga maka, wato nagartan jerin yan wato ƙungiyar guda biyu shine abin da ya tallafawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta shiga wannan wasa na kusa da na ƙarshe. Kamar yadda nake faɗa, ƙwallaye guda biyu masu muhimmanci da PSG ta zira a ƙarshen wannan wasan su ne abin da suka taimaka mata. Na ce maka Desire Doue gwaska ne, kamanta duk ziga shi da Nura Wailare ya cancanci wannan ziki, ya cancanci wannan yabon. Yanzu Desire Doue baya cikin waɗanda ake hayanin a za su lashe gasar cin kofin, za su lashe kyautar Ballon d'Or ko wani abu, amma ka dubi rawar da ya taka. Duk kofin da Dembele ya ci ya ci, ya kai menene sunan abin, wasan ƙarshe a gasar zakaru, ƙwallaye biyu ya zira. Wannan karawa ma ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wasa mai matuƙar muhimmanci. Kar mu fara hayanin cewa ya cancanci shiga fafutukar neman lashe kyautar Ballon d'Or, amma ya cancanci a ba masa. Shekararsa 20 ba, za ka rantse ka ce wani gogaggen ɗan wasa ne shi wanda yake taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske wata babbar ƙungiya a duniyar ƙwallon kafa. Harry Kane shi ne mutumin da ya ba da kyautar ƙwallon da ɗan wasa Desire Doue ya zira a raga. Saboda a nan ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, dama na yi maganan hanzarin su da zafin naman da suke da shi da kuma yara matasa da suke da shi wanda za su iya jika maka aiki a kowane minti a wasanni da kake murza da wannan ƙungiya. Sai karɓi wannan ƙwallo aka tafi da ita. Aka da ƙwallo, wallahi talla shi kansa Manuel Neuer satansa wannan yaron yayi. Ya gama ɗauka zai ko ni wallahi na ɗauka zai bi ƙwallon a can gefe ne. Kai zai ɗan irin shafotan nan yadda suke kwantar da ƙwallon ya dake ta tafi can nesa. Neuer shi ma yana ƙoƙarin tafiya wannan wurin, yaron ne ya buga ƙwallon na ƙasa. Tsabaragen tsiya, ba wanda ya tsammanin wannan ya buga ƙwallon a tsakiya ke masa ka kama in ka iya. Wallahi daga nan kan kai ma ka san magana ya riga da ya kare. Neuer babu abin da zai yi. Jan katin da aka ba PSG bayan nan duk sun cancanta. Taku ne, mummunan taku akan ɗan wasa Leon Goretzka, sai kuma Guerrero wanda tabbas ɗan wasa Lucas Hernandez na PSG shine ya saka masa ƙwarai da gaske, naushe shi da hannunsa ta baya. Jan kati ne duka. Haka tsare-tsaren suke da dokoki ƙwarai da gaske na ƙwallon kafa, an ka aikata irin waɗannan laifuka abin da za a ma kenan. Kuma abin da aka masa kenan, ya cancanci wannan yabo ko shakka babu. Ka san me, gaskiya wannan karawa ya kayatar.
Wannan karawa ya ƙayatar ko shakka babu. Wasa ya daɗi, karawan ya daɗi. A ƙarshe PSG ta shiga wannan wasan ƙarshe kusa da na ƙarshe kai afuwan. Kaga wani yanke-yanke da ɗan wasa Achraf Hakimi a ƙarshe kafin ya saro ƙwallo Usman Dembele ya zira a raga. 'Yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kenan. Inda Mendes ne shi ma yake samu kansa irin wannan wuri zai yaka taka. Ka san halin sa 'yan wasan na PSG, 'yan wasan su na baya ma kenan. Balle kuma kai maganar 'yan wasan gaba irin su Doué da suka Kvaratskhelia da Usman Dembele, wanda shigowarsa daga benci ƙwarai da gaske ya sauya wannan kara, taimaka wannan ƙungiya. Mu jira mu ga karawan su kawai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kai mu dangana sansanin Chelsea. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ma nagartar ya kai ta wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Ka san anan na zauna ni ta bayanin yadda nagartar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke taimaka mata a wannan gasa, kuma da hanya mai sauƙi wanda ka sani na sani suka biyo a wannan gasa, shi ma yana taimaka musu suna kawo matakin da ba a yi tsammani ba daga farko a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Chelsea ta fuskanci gwagwarmaya a wannan kara. Chelsea ta fuskanci ƙalubale a wannan wasa ko shakka babu, amma nagartan jerin 'yan wasan ta yanzu, irin ƙwallon da Cole Palmer nan ya ci, irin ƙwallon da Cole Palmer nan ya ci, menene idan ba nagarta ba? Ka kalli yadda ya karɓi ƙwallon, ya tura kamar ba zai buga ba, ya ƙara tura, suka ƙara tafiya, kafin ya kara ƙwallon yake to shikenan, mai tsaron raga kama idan ka iya, sai mu haɗa kashi na gaba kuma. Ƙwallo a haka babu wahala ma, abu sauƙi zaka ga yake da shi a ido, sai an baka ƙwallo ne. In kai ne Abubakar Umar ɗan Kanki, an haɗa ka da aiki. Magana ta gaskiya kenan. In kai ne Abubakar Umar ɗan Kanki ko kai ne Atiku na Chelsea, an baka aiki a cika buga wannan ƙwallon a raga. Ba mu sani ba ko Muhammad Sani dai zai iya, amma dai a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea tabbas sabon ɗan wasan ta. Yawa, abin da zamu ci kenan yanzu, tunda abin da ya hana ɗan wasa Estevao Willian dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shine wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Sai bayan gasar tukuna zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wannan Estevao Willian ɗin matsiyacin yaro ne, ya ba su matsala ƙwarai da gaske. Duk da ma dai ƙwallon da shani na fi tunanin wannan ƙwallon gaskiya saro ƙwallon yayi yayi, amma jibgita ta shiga zare dai shikenan ne ƙwarai da gaske. Amma yaron matsayaci, kaga yadda ya dame su ne, yanke yanke, shiga da fice, walanke ruwa, ɗiban su yake kawai cikin kwanciyar hankali, ana tafiya ana dawowa ƙwarai da gaske. Amma duk da haka wannan bai hana Chelsea ci gaba da mamaye wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras ba. Kuma a ƙarshe mamaye wannan wasan shine abin da ya taimake su, tun daga ga a ƙarshen wannan wasa ne, ko in ce bayan ƙwallon da shi Estevao ya zira da Chelsea ta warware ta kwance ta ƙara ƙwallo ta hannun Malo Gusto, wanda ya tilasta wa ƙungiyar ta Palmeiras ta zira ƙwallo a raganta. Daga nan Chelsea hankalinta ya kwanta, daga nan sai suka samu nutsuwa, suka ci gaba da riƙe ƙwallon kan ana bani in baka, suka nitsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras. Shikenan sun nuna girma, shi yasa suke burge ni a wannan gasa. Ainihin girma suka nuna ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras. Sun nuna musu girma, nagartan kenan dama. Kaga da aka tashi a wasan yadda suke murna. Kaga shi ma ɗan wasa Joao Pedro ya shigo daga benci a wannan kaga damamakin da ya ta ƙoƙarin haɗawa, yana ta yunƙuri na ganin ya zira ƙwallo, mai tsaron ragar ƙungiyar ta Palmeiras yake ƙaryanka, ba za ka zira ƙwallon ka na farko a kaina ba. Amma ka san Joao Pedro daga Fluminense ya fara tarihi sanin murzali da kwa gashi za su tunkari ƙungiyar ta Fluminense ƙwarai da gaske a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Chelsea dai ta samu nasara ƙwarai da gaske a wannan kara bayan ta mamaye shi, ta kuma samu kanta a matakin da ya dace tare da wato dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. A farkon wannan gasan dukan bamu tsammanin Chelsea za ta zo irin wannan matakin ba. Duk ba mu tsammani ba, amma kaga ta zo. Yawa, nagartan 'yan wasanta kuma da hanya mai sauƙi da ta biyu gaskiya. Botafogo, Palmeiras, gashi yanzu za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense, wanda tana iya kasancewa za ta tunkari ɗaya daga cikin Real Madrid ko PSG a wasan ƙarshe na wannan gasa da cin kofin Club World Cup. Kuma zai kasance abin mamaki ba, don ko ita ƙungiyar ta Fluminense in ka ɗauke su ka ɗora su akan skeli tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ka san fa gaba ya gaba na ba sai labari gaskiya. Kaga har su Christopher Nkunku mai horoson yana ba dama suna fara karawa a cikin jerin wasanni a gasar cin kofin Club World Cup, kuma ba shi ne hana Chelsea samun nasara a wannan gasa ba ƙwarai da gaske. Nagartar 'yan wasa, ina ƙara nanata maka, shine abin da yake taimakon su gaskiya. Kuma dama abin da ya kamata kenan ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya, saboda duk jerin ƙungiyar da suke tunkara, Benfica ne kaɗai ma daga nahiyar Turai. Rukunin su ma ka duba ka ga yadda yake da ɗan sauƙi sauƙi. Flamengo dai ta musu tsiya ƙwarai da gaske, amma duk da haka sun samu nasarar doke LAFC ƙwarai da gaske, sun kuma doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ne ni wasan su na ƙarshen na nima da suka burza a rukuni. Shi ma dai sun yi nasarar na sani har da ci 3-0. Esperance na ƙasar Tunisia sun doke su a wasan wato da suka fafata na ƙarshe a rukuni. Kaga duk ba daga nahiyar Turai suke ba. Benfica ce kaɗai daga nahiyar Turai.
Botafogo ƙasar Brazil, Palmeiras ƙasar Brazil, Fluminense ƙasar Brazil. Dukansu. Yau amma a wasan ƙarshe a nan ne inda rikici yake tawagar Enzo Maresca ƙwarai da gaske da wato 'yan wasansa a halin yanzu. Bara dai mu jira mu gani. Joao Pedro, kamar da ka sani, ya shigo ya murza wasansa na farko. A daidai wannan lokaci Chelsea ta tabbatar da cewa ta kammala ɗaukan ɗan wasa, wato wane ne sunansa, Jamie Gittens daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Fam miliyan 48.5 shine ainihin kuɗin, tare da fam miliyan 3.5 a cikin kuɗaɗen ƙari, kamar da bayanai suka tabbatar shine abin da Chelsea ta biya domin mallakar Jamie Gittens. Tunda ka san lissafin su shine dama za su samu 'yan ƙwallo aƙalla mutum takwas zuwa tara 'yan wasan gaba kafin tunkarin sabuwar kakan wasa. Abinda Maresca yake faɗa kenan, ko abin da rahotanni suke cewa Maresca yake buƙata kenan. Kaga suna kan hanya. Yawa, yanzu bayan shigowarsa shi ma Jamie Gittens, kaga ya ƙara da Joao Pedro da sauran jerin 'yan wasan gaba da suke da shi a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu gani ko za su iya ɗaukan Hugo Ekitike. Ni Nicolas Jackson yana nan kwa? Ina gaba Jackson sai a hankali. Eh, Jackson da ya samu, ko da ke jan kati aka bashi kai tsaye ko wasa uku kenan. Ya rasa ƙara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, ya rasa karawa da Palmeiras ɗin nan da aka fafata, kaga wasa biyu kenan. A hakan ma saura ɗaya. Zai rasa wannan kara, sai dai wasan ƙarshe zai dawo. Kafin nan kuma Liam Delap shikenan ya riga ya ci wurin a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Ba ma na mu dangana kasuwar mu sun yi ɗan wasa mu ji inda zance kwana, tunda kamar na faɗa akwai bayanai sansanin Man U, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma daga Liverpool za mu faro gaskiya. Mu ji yadda abubuwa suka kasance ƙwarai da gaske a biki da aka yi na binne Diogo Jota, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ya rasa ransa ƙwarai da gaske a makon da ya gabata. Jerin 'yan wasa a duniyar ƙwallon gaba, musamman 'yan asalin ƙasar Portugal, har ma da mai horis da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal Roberto Martinez, duk sun halarci wannan jana'iza da aka yi ƙwarai da gaske na binne ɗan wasa Diogo Jota na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda ya rasa ransa haɗarin mota. Kaga 'yan ƙwallo su Bruno Fernandes, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Jordan Henderson tsoho, har da kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk, duk sun dangana wannan ƙasa ta Portugal domin ganin cewa an bisu ne wannan ɗan wasa tare da su ƙwarai da gaske wanda ya rasa ransa. Ana ta sanya alamomin tambaya, aka ce ina Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal? Babu shi. Sai ga bayanai da suka fito wanda suka warware zancen gabaki ɗaya, suka tabbatar da cewa Cristiano Ronaldo ya tuntuɓi wato matar wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske, wanda kamar yadda ka sani sabon aure ne, ya tuntuɓe ta, sun kuma tattauna tare da yi mata ta'aziyya ƙwarai da gaske. Kaftin ɗin ƙungiyar ta wato ƙasar Portugal ya tuntuɓi mahaifin ɗan wasa Diogo Jota, sun gana, kuma ya musu bayani cewa abin da ya sa bai halarci wannan ta'aziyya ba, ko in ce wannan jana'iza da aka yi na binne wannan ɗan wasa, shine baya so ya ji hankalin duniya. Ka gane lissafin? Kada ya zama na cewa a ƙoƙarin lokacin da ake alhini na rashin wani, ya zama da cewa hankalin mutane ya taso ya tafi kan Cristiano Ronaldo, ana ƙoƙarin ɗaukan hotuna da shi, ana so ya sanya hannu akan takardu, ana so ya wasu abubuwa wanda ba shi ne abin da kuma ainihi ya fito da shi domin ganin cewa ya halarci wannan bisu ne wannan ɗan wasa da aka yi ba ƙwarai da gaske. Abin da ya musu bayani kenan, yake baya so a irin wannan lokaci na alhini ya ɗauki hankalin duniya wajen mutane da za su mai da hankalinsu a kansa. Ya kasance a gida tare da mika saƙon ta'aziyarsa ƙwarai da gaske da kuma wato kalamai na tausayawa ƙwarai da gaske da ya mika mahaifin wannan ɗan wasa da iyalan Diogo Jota gabaki ɗaya. Liverpool ta yi yunƙuri na musamman wanda ta cancanci a yaba mata, inda ta tabbatar da cewa za ta biya sauran kuɗin albashi na fan 140,000 a ƙarshen kowane mako wa iyalan ɗan wasa Diogo Jota na shekaru 2 da ke da shi akan kwantiraginsa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Haka sun yi ƙoƙari ya ko ba komai. Tunda ya sanya hannu akan kwantiragin kafin ya mutu. Eh, sai a biya kuɗin kawai a wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Abin da ya kamata kenan, kuma Liverpool ta aikata haka ƙwarai da gaske, kuma komai da iyalansa za su dan samu wani abu a hannunsu a daidai wannan lokaci da suke ci gaba da alhini na rashin wannan dan wasan gaba, ko shakka babu. Eh, ƙwarai ko da gaske, abin da ya kamata kenan, kuma sun yi abin da ya dace a daidai wannan gaba. Na ga wani Liverpool ya sa na gaba. Wai na ce a sai da Diogo Jota, Diogo Jota ya mutu. Na ce a kuna ga kullun sai ya magana, na ce a sai da Diogo Jota, Diogo Jota ya mutu. To ai shikenan. Ya mutu kan ai sai a rufe shafin sa, magana ya riga da ya ƙare. To amma dai karko da ke bai kamata mu dawo da abin da ya wuce ba. Yawa, abin da ya wuce kawai ya riga da ya wuce, shikenan. Diogo Jota ya rasa ransa, an binne shi, an binne bayaninsa gabaki ɗaya. Mu ajiye shi a daidai wannan gabar, mu mai da hankali akan waɗanda suke raye. Amma kuma mu yi addan Allah ya mu cika da imani kawai, shine abin da ya rage a daidai wannan gaba. To mu dangana sansanin Manchester United a halin yanzu, kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Wala in ka ji wasu bayanai da Gambo Umar ya zauna ya ko akan Manyu.
In ka ji bayanan da ya zauna yi, za kai kanka ka masa dariya. Yana ta bayanin komai su ne suke farowa, komai dai lokaci ne, za su zo su yi, za su sayi ɗan ƙwallo, za su yi waye, za su yi waye. Ni na je ƙwallo ba Gambo da ya kira ni ya kai sau nawa, saboda duk akan manyu kawai. Nace manyan da sun gagara yin komai a kasuwa bayan Bryan Mbeumo, ina ga fa ya kamata a yi musu karo karo gaskiya. Ya kamata su ma su buɗe shafin TikTok ɗin su haɗa musu wani abu kamar yadda Barcelona suke. A haɗa musu wani abu. Akalla sa iya samu su ce fa Bryan Mbeumo nan, maganar gaskiya. Akalla za su samu su sayi Bryan Mbeumo nan, su samu su dan haɗa da wani ɗan wasan gaba, in Gyökeres ne, in Sesko ma su je su siyo. Kawai shikenan in aka shi ke suke buƙa magoya baya su je TikTok su manya da kullun kana nan kana comment a kana tagging ina kan lamarin Lamine ma, ka je ka biya, ka taimaka manyu su biya kuɗin gaskiya. Yawwa, yanzu mafita ake nema muku dan gaskiya kuna ruwa. To a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa shi ba Ruben Amorim bai ji daɗin yanayin da abubuwa suka kasance a cikin sansanin ƙungiyar ba, saboda ya so a ce yanzu haka da ake shirin da sansanin atisaye, abin da ya so ya kasance shine ya zo ya da cikin sansanin ƙungiyar babu Alejandro Garnacho, Jadon Sancho, Marcus Rashford ko Antony. Ya so a ce abubuwan da suke kakan wasan da ta gabata sun kasance a kakan wasan da suka gabata, musamman ma a baban ƙalubale. Bai so ya zama da cewa an zo wannan wuri wai akwai wani ɗan ƙwallo da yake son raba gari da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Yace to ai sai dai mu ce maka sannu da zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kina. Ai ƙungiyar su manya haka take. Ƙungiyar su Faruk ba yana ne ta turo min wani abubuwan kuka saboda Jamal Musiala ya samu rauni. Ka je ka kuka ƙungiyar ka mutum da ƙungiyar ka suna cikin damuwa. Ina ga ma gaskiya. Ai biya ne ka Gambo Umar yana nan yana ta bayani kaza kaza, ai manyu kaɗai za su samu rashin lafiyar da kake cewa ma baka da lafiya. Billahi lazi na ga maka. To ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ko ce ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, musamman waɗanda aka bayyana cewa suna son barin wannan ƙungiya, Marcus Rashford, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho da Antony. Duk an bayyana cewa ba su ji daɗi ba da ƙungiyar ta Manchester United ta fidda bayani cewa suna son barin wannan ƙungiya. An ce abin bai musu daɗi ba da su da jami'an su gaba ɗaya sun bayyana rashin jin daɗin su karar a fili. Nace oh, to lokacin da Sancho shi yake ta rubuce rubucensa yana cewa yana buƙatar yancin kai, duk bai san da wannan ba sai yanzu dai shi an ce yana son barin ƙungiyar, ƙarya aka yi ne. A to shine dai shi ma Alejandro Garnacho da ɗauki rigan Marcus Rashford da Aston Villa ya sanya, shi bai san da haka ba, bai san yana son barin ƙungiyar ba sai yanzu. A maganar gaskiya dai, maganar gaskiya, shi Rashford da ya zauna yana ta bayani akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yana bayyana sha'awarsa na murzili da tare da Lamine ma, duk bai san da waɗannan abubuwa ba sai yanzu. Yace oh, haka abin yake dama. To kuma kun ɗanɗana kun ji kenan. A'a, kun jiyo kanku. United din an bayyana cewar nan ba da jima ba ita da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ana sa ran cewar za su tattauna kan lamarin ɗan wasa Marcus Rashford. Rashford dai Barcelona yake so ruwa a jallan, na ga maka. Shi in ba Barcelona ba kawai gari jiya ƙofar gidansu zai fada shi kenan a wuce wajen. Amma kuma inda matsalar take a halin yanzu shine Barcelona ita kuma ba Rashford ba ne a gaban ta, ina kai da Allah, damuwanta wani abu daban ne. Babu Rashford a cikin lissafin ta kamar da bayanai suka tabbatar har yanzu. Ita tana kallon wani wuri ne daban, Rashford yana kallon wani wuri daban. Amma dai bari muka mu jira mu ji yadda kasuwan za ta kasance an ta ɗan nutsa a halin yanzu. Diego Leon ya kasance sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya ɗaga riga ƙwarai da gaske, ya sanya hannu akan sabon kontragin sa bayan kamar da ka sani tuntuni Manyu ta sayi shi dama akan dala miliyan 4 daga sansanin wata ƙungiya ƙwarai da gaske a wato yankin kudancin Amurka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. United dai ta tabbatar da cewa wannan ɗan wasa yanzu kam ya sanya hannu akan kontragin sa, sabon mallakin ta ne a daidai wannan lokaci. Shine da zai bar ƙasarsa, ana nan ana ta rungumar iyayensa suna ta biki zai tafi Manyu. Nake to bari dai mu shiru da bakin mu kawai, in ya zo ya gani da idonsa ai shikenan. Rahotanni daga ƙasar Portugal sun tabbatar da cewa Sporting Lisbon ƙofar ta a buɗe take ta karɓi kuɗi fam miliyan 70 da ƙarin euro miliyan 70 kafin da ƙarin euro miliyan 10, euro miliyan 80 kenan, domin sallamar da ɗan wasa wato Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotanni daga ƙasar Portugal fa kenan, inda bayanai sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske ɗan wasa wato Christopher Nkunku, Chelsea ta bayyana cewar farashinsa fam miliyan 35 ne ta ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To Manyu dai lamarin sai a hankali, an ga masa farashin ma dai ba mu da tabbacin za su iya saya. Ni kan ina wannan ɗan Manyu yake nema? Ni kan tuna min sunan sa ban Shayau Ahmad, da Allah ina yake? Wallahi Manyu za su kashe mutanen nan. Kai dinga tallafa musu, kuna musu adda. Sarkin yaƙin sa ma fa ya gudu.
Ka san duk inda aka ce sarkin yaƙi ya gudu, kai ka san an samu damuwa ai. Allah sauke. Eh, Allah sauke. Babana, mu je sansanin Barcelona. Ban san menene abin da Lamine Yamal ke sha ba. Ban san me sha ba, maganar gaskiya. Kawai na ganshi da rigan Man U. Abin ya bani mamaki, kawai na ganshi da a sanye da rigan Man U, irin rogi su tsofaffin rigunan sa na shekarun baya bayan. Ya ɗauki rigan Man U ya sa, na tab. Yaro, kai kuskure gaskiya. A'a, kai kuskure, rigan Man U kuma a jikinka Yamal, kai mai da rigan Man U. A'a, kai da Allah ka manta da lamarin Man U da Allah da Annabi. Ka ɗauki rigan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske wanda ka san tabbas ƙungiyoyi ne na gani in faɗa ka sanya riga, amma Man U, Allah. To, Lamine Yamal dai ɗan wasa ne wanda kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci suna ƙasar ruwa shida Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka juya Barcelona Athletic Club da yanzu kan. Ina Athletic Club. Dan wasa Lamine Yamal an bayyana cewa har aka sanar da kontragin ɗan wasa Nico Williams ya sabunta shi, ba shi da wata masaniya na cewar ƙwarai da gaske ɗan wasan ba zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Yamal ya gamsu 100% cewa Nico Williams zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda abin har ya kai matakin da Yamal gaya wa abokansa yake cewa an riga an kammala komai, Nico Williams sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne. Abin da yake gaya musu kenan, saboda yana da yaƙini tare da tabbacin cewa Nico zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nico shi da kansa, Nico Williams, ya ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona 'yan asalin ƙasar Spaniya na cewa zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, zai murzali da wannan ƙungiya. Yace dai mutumin nan ya ɓallo ruwa wa kansa gaskiya. Nico fa ya shiga aku. Dan ka san karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ranar 23 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 nan ne. Ranar za su kashe shi a filin wasa na Camp Nou nan, ga maka ihu ka zai sha ihu. Na ga wasu suna cewa a masa irin yadda aka yi Figo, shi ma kawai ya sha sowa a dinga jifansa a zazzage shi, shine abin da ya rage a daidai wannan lokaci. Yace kai kuskure, ya zaka ba su tabbaci kuma ka ƙi ruwa? Maganan gaskiya, ka ba su tabbaci kuma ka je ka sabunta contractin ka. Ato da ka jira ka gani ai, in ka je ma in ba su yi maka rajista ba, ka ba su lokaci, zaka ga wani ya tafi rauni, wani yana tafiya rauni, shikenan sai ka ga an yi ma rajista. Abin sauƙi ke da shi ai, ka bar komai a hannun Allah, ba sai ka yi wani yunƙuri na ganin ka tilasta abu ya faru da kanka ba. Amma dai maganar Nico Williams yanzu kan sai dai ai labarin a ce kawai da abu kaza ya faru. Amma Nico yanzu mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ne na akalla shekara 10, idan har wata ƙungiya bata biya wannan kuɗin fansa da ke cikin contractin sa euro miliyan 90 zuwa 100 ba, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar ba. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan shekaru masu zuwa, yadda Barcelona za ta koma ko ba za ta koma ba. Mun san ba za ta koma ba gaskiya. Mun san ba za ta koma ba. To, Inter Milan a gefe guda, bayanai sun tabbatar da cewa ta bayyana sha'awarta na ɗaukar mai tsaron ragar Barcelona Marc-Andre ter Stegen. Ana sa ran cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ɗin, ko in ce Inter Milan kai, za ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan ba da jima ba kan lamarin wannan mai tsaron raga, saboda tana son ɗaukar sa gaskiya. Bayanan sun tabbatar da cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa Flick dai zai yi wannan ganawa ta fuska da fuska da wannan ɗan wasa, kuma a nan ne zai gaya masa ko kaɗan ba su da wani fata a kansa a kakan wasa mai zuwa. Jira suke kawai kakan wasan ma ta zo, yawwa, a ci gaba da ajiye shi abinci, saboda zai yi wuya ma ya dinga shiga tawagar farko sakamakon cewar mai tsaron raga lamba 1 a Barcelona Joan Garcia, kuma Szczesny shine na biyu. Kuma ka san iyakacin abin da zaka iya ɗauka shine masu tsaron raga guda biyu a duk tawagar wasanni da zaka fafata. Yace kai ma ka je ka yadda wani ya samu rauni irin yadda ka samu, kawai ka ci gurbi kai ma shikenan. A to ba abin sauƙi ke da shi ba. Amma dai gaskiya yadda suke ƙoƙarin korar Stegen ɗin nan kawai tafi shine rufin asirin sa. In ya zauna ma ɓata lokacin su zai. A shekaran da kamar yadda rahotanni suke ƙara nanata kullum ake sa ran za a murza gasar cin kofin duniya, in ya zauna a Barcelona Allah benci sai ya kashe shi. Ba wata gasar cin kofin duniya da zai buga. Yawa za su je su nemi wani mai tsaron raga ne su ma ƙasar Jamus ɗin wanda yake buga wasa sosai a bashi dama kawai shikenan. Da a ce a irin su Najeriya kake ko kuma kana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ne, ba ruwansu. In har kana babbar ƙungiya kuma an yarda da iyawanka, magana ƙare, za a yi ta saka ka, musamman ma idan babu wani ƙwararre wanda yake buga mai tsaron raga ƙwarai da gaske wa ɗaya daga cikin wasu jerin ƙungiyoyi a wato nahiyar Turai ɗin. Zaka ta samun kwanciyar hankali kana buga wannan gurbi har sai ranar da ƙaryan ka ƙare aka samu wanda ya fara ƙoƙari, shikenan sai kai ma a girka ka abinci ka a wuce wajen. Amma dai Stegen yanzu gaskiya ba shi da wani wurin zuwa illa iyaka yi haƙuri ya sallamar da fatansa kawai na murza leda wa Barcelona ya dangana kowace ƙungiya ne ta kawo masa tai. Mun ji rahotanni da ke alakanta shi da Galatasaray, su ma sun zo kuma sun tafi. Yanzu ga rahotanni kan Inter Milan. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma za su yi musanyar ba ni gishiri in ba kaman dani su ba da mai tsaron ragan.
A ba su Denzel Dumfries. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Baba na mu karkare ta Arsenal kaji. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu faro da lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres ƙwarai da gaske da Arsenal ɗin take son ɗauka wannan kasa, ko Benjamin Sesko. Eh, kan Benjamin Sesko ne akwai bayanai tunda a sansanin Man U tabbas ka ji bayanin cewar ƙungiyar ta Sporting Lisbon ita ma yanzu lissafin ta shine ta karɓi euro miliyan 80 gabaki ɗaya kan wannan ɗan wasa, euro miliyan 70 ainihin kuɗin da kuma ƙarin euro miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa ƙwarai da gaske da zai zama kuɗaɗen ƙari kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu an bayyana cewar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig tana ganin cewar makomar ƙungiyar gabaki ɗaya yana kan wannan ɗan wasa. Kuma ƙungiyar yanzu tana cikin tsoro ne kan lamarin makomar ɗan wasa Benjamin Sesko kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig an bayyana cewar yanzu hankalinta ya fi karkata ne 100% akan maganin cefanar da wannan ɗan wasa, saboda tana so ta sallamar da shi da kuma shiga lissafin yadda za ta sake gina wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma sun amince cewa sallamar da Sesko shine abin da zai taimaka musu musamman wajen samun kuɗi domin ganin cewa sun shiga sake gina wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa abin da yake damun RB Leipzig a wannan mataki shine har yanzu Arsenal ba ta yi wani tayi a hukumance ba. Babu tayi da tayi a hukumance shine abin da yake damunta kan wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. To lissafin inda ya kwana a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine tabbas haka bayanin yake. Babu wani ba'asi daga bakin Arsenal na tayi a hukumance kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci kamar yadda wato waɗannan rahotanni suka bayyana. Bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal tana ganin fam miliyan 60 shine kuɗin da ya dace. RB Leipzig kuma tana ganin fam miliyan 70 ko fiye da haka da ƙarin haka shine abin da ya dace da wannan ɗan wasa kamar da waɗannan bayanai suka nuna. Arsenal ta sani RB Leipzig yanzu ta shiga matakin da tana son cefanar da wannan ɗan wasa ne ruwa a jallo. Tana so ɗauki jakarsa ne kawai tafi ya bar wannan ƙungiya kuma ta samu kuɗin da za ta shiga matakin sake fasalin wannan ƙungiya gabaki ɗaya, musamman a matakin ka ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal ta sani RB Leipzig yanzu tana mataki ne na ƙalubale, tana son kuma raba gari da wannan ɗan wasa. Arsenal ta riga ta kulle yarjejeniyar gashin kai a ciro waɗannan rahotanni da ɗan wasa wato Benjamin Sesko. Jami'insa yanzu shine mutumin da ake ganin kuma ta sauya zani, yana ƙoƙarin ya saka ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig akan matakin matsin lamba ta ɗauki wannan ɗan wasa da ce gashi nan ka tattara kayanka ka tafi, magana ya riga da ya kare. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta san da wata yarjejeniya yawa na manyan mutane da aka kulla tsakanin jami'in wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ɗin gaba ɗaya na cewar zai bar wannan ƙungiya a wannan kasuwa akan kuɗi fa miliyan 60. Nace to yanzu ne ake yin ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da Arsenal. Ya ne kam za ku biya kuɗin ne ko ya ne abin yin da zai kasance? Da alama dai an shiga matakin karkare wannan bayani ne gabaki ɗaya kawai na Benjamin Sesko, tun daga shi ƙungiyar ta RB Leipzig ita ne yanzu take son abin ya kammala saboda ta shiga matakin sake fasalin ƙungiyar ta kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Ƙasar rahotannin na ƙarshen mako ne ba amma yawa, amma bari mu jira mu gani. Bari mako ta kama mu ga yadda lamarin zai kasance. Arsenal dai yanzu bayanai sun tabbatar da kamar Jami'u tushe cewa ta kulle yarjejeniya da Noni Madueke na maganar kontraginsa da kuma kuɗin albashinsa gabaki ɗaya. Yanzu abin da ya rage shi ne Arsenal ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da kuma ta yi, wanda an bayyana cewar Chelsea tana dakon tayi daga hannun Arsenal, kuma ana ganin cewar yarjejeniyar ma ba za ta ɗauki lokaci ba, komai zai kammala. Eh, babu maganar ɗaukar lokaci, za a kammala komai cikin ƙanƙanin lokaci a cikin sansanin waɗannan jerin ƙungiyar guda biyu. Madueke kasance sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san shi Madueke za a kawo shi ne a matsayin mataimakin Bukayo Saka. Eh, taimako zai zo yi, ba zai dinga buga wasa bane a tawagar farko kullum, a'a, taimako zai zo yi la'akari da waɗannan bayanai. To bari mu jira mu ga abin da Chelsea za ta yi, ko in ce abin da Arsenal ɗin za ta yi nan da ɗan kwanaki masu zuwa kan lamarin wannan ɗan wasa. Mun ka bayani kan ɗan wasa Ebere Eze a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda har yanzu ne tabbas ƙungiyar ta Arsenal ba ta tuntuɓi Crystal Palace kai tsaye an shiga yarjejeniya kan maganar biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa ba kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa kamar da ka sani Arsenal ba ta son biyan wannan kuɗin fansa, kuma dai an bayyana cewa ƙwarai da gaske kuɗin fansan ma na wani ɗan lokaci ne, daga nan kuɗin suna iya ƙaruwa.
Na wani ɗan lokaci ne, don haka idan Arsenal za ta yi yunƙurin ɗaukarsa, dole ne ta yanke hukunci yanzu yanzu da kuma yunƙura, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa Arsenal tana kallon Ethan Nwaneri a matsayin sabon wato lamba 8 ko 10 a kakan wasa mai zuwa da kuma sauran shekaru masu zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Chelsea ne ƙungiyar da take kallon wannan ɗan wasa da gefen ido. Tana da sha'awar ɗaukarsa kuma ta ma tuntuɓi ɓangaren sa, ta gaya masa cewa idan bai sabunta kwantiragi Arsenal ba, suna so za kuma su yunkura. Abin da suka gaya musu kenan. Suka ce in dai babu wani sauyi da Arsenal, gaskiya suna so. Yawwa, har yanzu dai Arsenal tana tattauna sabon kontragin ɗan wasa Ethan Nwaneri, kuma ana ganin cewar nan ba da jima ba abubuwan za su kammala. Amma ɓangaren sa yanzu haka da jami'insa duka suna buƙatan ƙarin bayani akan yanayin cefanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kasuwa. Maganan gurbin da zai buga, tunda ka ji bayanin na gurbin da zai buga shine lamba 8 ko 10, da kuma mintunan murzalila da zai samu a kakan wasa mai zuwa. Shine abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin take wato yin bayani a halin yanzu wa jami'in wannan ɗan wasa da kuma ƴan uwansa tare da iyalansa gabaki ɗaya, dan su san inda zance kwana, su san inda za su saka kansu, musamman idan ya sabunta wannan kontragi. Bayanan da sun tabbatar da cewa komai yanzu yana hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai abin da take shine abin da yake faruwa kan lamarin Ethan Nwaneri, saboda shi kansa yana son zama a cikin sassanin wannan ƙungiya, amma Chelsea tana nan tana shirye, tana kallon abin da ido da komai ya faru za ta daka wawa kawai, sai kuma a jira a ga yadda abin zai kasance. Rodrigo ɗan wasa ne shi ma da an bayyana cewa Al Nassr ta tuntuɓi ɓangaren sa kan maganar sauya sheka zuwa gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia, amma ɗan wasan ya bayyana musu cewar kai baya son zuwa ko ina sai gasar ajin Premier. A ƙasar Ingila ma sansanin Arsenal in ba Arsenal ba sai rijiya. Arsenal dai yanzu haka tana dakon bayani ne da kuma cikakken bayani daga bakin Rodrigo tare da samun tabbaci na cewar ga abin da yake so. Daga nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi yunƙura. Ya kuma sayi Rodrigo ba shi da alaƙa da sayan Eberechi Eze da yunƙurinsu na cefano Anthony Gordon ko kuma Nico Williams ko na minti guda. Yawa, Rodrigo yana zaman kansa, Eze yana zaman kansa, duk ana iya sayan sa a wannan kasuwa a cikin sansanin Arsenal. Amma dai yanzu za mu yi dakon bayani daga bakin Rodrigo ne, tunda kaga ya dan buga wasu 'yan mintuna yanzu ai. Amma bari mu ga aladar gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan. A kammala Club World Cup tukuna sai mu ji inda zance zai kwana kan lamarin Rodrigo, dan wasan gaba na ƙungiyar wani gaba ta Real Madrid. Alhajin Allah, mu dasa aya anan kaji matar a faifan bidiyo na gaba ƙwarai da gaske a sanyin safiyar Litinin. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.